Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 9.
Hararar shi ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba. Ware idanun shi yayi yadda ta harare shi, sai kuma ya ce, "Mara jin magana kawai." Murguɗa mai baki ta yi tare da ɓalla mai harara, ta ɗauke kanta. Waist nashi Mahir ya kama, sai kuma ya tsaya. Sai kuma ya janye hannun shi daga waist ɗin, ya nuna kanshi kafin ya yi ɗan dariyar mamaki. Ya ma rasa me zai sa yake kallon ta. Ya nuna kanshi ya ce, "Ni kike harara? Ni ke murguɗa a baki haka?" Wani kalan daɗi ta ji a ranta ganin hararar da ta mai ya mai ciwo, ta ƙi cewa uffa. Ganin ta ƙi kallon sa ya sa ya jim, sai kuma ya juya ya hanyar ƙofa zai fita. Hakan ya sa ta juyo ta kalle shi da daidai shi ma ya juyo. Haɗa ido suka yi, da sauri ta ɗauke kanta ƙasa da sauri a natse ya ce, "Me zaki ci?" Shiru ta yi, ta ƙi magana, ta ƙi kallon shi. Buɗe ƙofa ya fita, ya bugo ƙofar har sai da ta firgita.
Fita waje da sauri Dan da ke falo ya bi shi a baya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Wanna be alone Dan." Ya wuce ya zaga baya zuwa garden nasu, wani haɗaɗɗen garden, ya zauna kan wani swimming chair da ke nan mai laushi sosai kamar gado, ya tura hannun shi cikin aljihu ya zaro taba ya kunna, da sauri ya kai bakin shi tare da lumshe idanu yana sauke ajiyar zuciya. Yana zaune akan kujerar ya jinginar da kanshi haɗe da kwantar da bayan shi a kai. Bai taɓa jin abu ya tsaya mai a rai ba kamar wannan yarinyar. Yau ya yi cancelling duk wasu schedule nashi saboda ita. Me yake faruwa da shi ne? Me yake ji akan wannan yarinya a zuciyar shi? Furzar da hayaƙin tabar yayi shiru yana lumshe idanu kawai kamar mai bacci. Tunda ya fita take kallon ƙofar gabanta na faɗuwa sosai. Kafin kamar wacce ta tuna wani abu, bargon jikinta ta yaye, sannan a hankali ta sauka daga kan gadon ta miƙe tsaye kamar ba ita ce mara lafiya ba. Allurar da ke hannunta ta kalla. Ciza lip ɗin nata ta yi kafin ta zare allurar daga jikinta, haba sai ga jini. Yadda igiyar ruwan ta yi, ruwan na ɗiɗɗiga a ƙasa, ta kai yatsanta ta toshe wajen. Ta kai yatsanta ta ɗauki ɗan kwalinta ta warware shi da kyau, ta lulluɓe jikinta da shi ta ɗaure a wuyanta. Ta fara tafiya a hankali zuwa wajen ƙofa, ta taɓa ƙofar amma a kulle yake. Hakan yasa ta dawo tana kalle-kalle, sai kuma da sauri ta yi wajen babban windon ɗakin. A hankali ta sa hannu ta yaye labulen ta kalli wajen windon, babu kowa a wajen. Kamar ma ɓangare daban ne dan ba asalin tsakar gida ne wajen ba, dan bata ga gate ko mutane ba. Ƙarafunan windon ta kalla da suke a tsaitsaye, ba ta da wani ƙiba, za ta iya wucewa idan ta riƙe numfashinta. Don tagar yana da ɗan ƙarafa sai kuma ɗan net da yake jikin windon. Ta yi sama da gilas ɗin windon a hankali ba tare da ta bari yayi ƙara ba. Ta juyo ta kalli ƙofar gabanta na bala'in faɗuwa, tana addu'a Allah isa kada ya zo ɗakin. A hankali ta sa hannunta jikin windon ta kai wa zuwa kafaɗarta. Wani kalan twisting kanta ta yi, kanta ya fita da ƙyar zuwa wuya. Ƙirjinta ta yi ƙoƙarin ficewa ta kasa dan tana da bobs sosai cikakku 'yan manya, ba wai ɗuma-ɗuma ɗin nan ba. Yadda take ƙoƙarin fito da bob ɗin ba ƙaramin zafi ya mata ba. Dagewa ta yi ta fito da ƙirjin nata, ta shiga sauka tana jawo ƙafafunta kafin finally daga ƙarshe ta fita. Wani kalan daɗi da ta ji, mantawa ta da yadda duka jikinta ke ciwo da ƙafanta da ƙarfen windon ya kurje. Bata damu da ta saka silifas a ƙafarta ba, ba ma ta san takamaiman inda take ba dan tafiya. Dan tana tunanin ina ne nan da zai kai ta zuwa bakin gate. But daɗin da take ji kamar an mata kyauta. Da sauri ta shiga tafiya a hankali ba tare da ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsin da zai farkar da mutane ko kuma a zo a kama ta. Tafiya take babu ko ƙwaro guda ɗaya da ta gani. Ta ɗan yi tafiya mai ɗan nisa, kamar daga sama ta ga wasu manya-manyan karnuka guda uku sun sha gabanta, sun buɗe baki sun zazzago harshe da ke tsiyaya da yawu, suna wani kalan jiniya za su yaushi suna kallon ta. Tunda take a duka rayuwarta bata taɓa ganin manya-manyan karnuka baƙaƙe irin waɗannan ba da take gani gabanta. Gabaki ɗaya rayuwarta normal karen layi ta saba gani. Akwai karnuka a layinsu kuma ba sa cizo, amma waɗannan karnuka ba ma su yi kama da na Najeriya ba dan bijimayen kare ne. Sun zazzago harshe suna kallon ta kamar sun ga party bones. Cak ta tsayar da tafiyar da take yi ganin sun sha gabanta, tana kallon su suna mata wani kalan kallo. Sun zazzago da harshe kamar sun ga lafiyayyen nama. Rawa lip ɗinta ya fara, ta ce, "A'udhu billahi mina wuuu." Karnuka suka yi mata wani mahaukacin ihu tare da yin wani tsalle za su kama ta. Gabaki ɗaya mantawa ma ta yi da wani abu take ƙoƙarin yi, wani wawan ihu ta yi. "Wayyo Ammi!" Gabaki ɗaya ƙarfin gudun da Allah ya bata ta fara tana wawan ihu, karnukan su ma suka haukace suna binta. Su ukun zanga-zanga sun ga baƙon fuska a gidansu. "Wayyo Allah na! Kare, kare, help! Za su cije ni." Yadda karnukan ke wuwu za ka ɗauka sun ga ɓarayi guda 100 ne a gidan. Cak ya buɗe idanun shi tare da miƙewa tsaye da sauri. Jin muryar Yasmin da kuma kukan karnukan gidan a haukace. Da wani kalar sauri gudu-gudu ya fito daga garden ɗin don ya san tsaf karnukan nan za su yayyaga naman jikinta in har ita ne yake jin muryarta. Daidai Yasmin da ke bala'in gudu tana kuka sosai, karnukan na bin ta, ta yo hanyar garden ɗin. Ganin Mahir tsaye gaban garden ɗin ya zuba hannuwan shi biyu a cikin aljihun wandon shi yana kallon ta da mamaki don a ɗaki ya san ya bar ta. Bata yi wata wata ba, wani kalan uban tsalle ta daka ta hau jikin shi ta mugun manna fuskanta a wuyan shi.
Ta yi wrapping hannayenta a bayan shi, ta riƙe shi sosai. Ta maƙalƙale ƙafafuwanta a jikin ƙafar shi. Daidai karnukan su ma sun yi tsalle za su kama ta daga jikin nashi. Wani kalar tsawa ya daka musu. "Kikito!" Ta karnukan suka tsaitsaya suna kallon shi. Daidai lokacin security na gidan da Dan da suka taho wajen da gudun su, dan sun ji ihun nata da kukan karnuka. Hannu kawai ya ɗaga musu alama su tafi. Sai ya tsaya kamar kankara, ya kasa ce mata ta sake shi, ya kasa taɓa ta, ya kasa sauke ta. No one has ever clung onto him like this kamar yadda Yasmin take yi. Every single breath nata yana jin shi, not just a fatan wuyan shi, har cikin wuyan nashi. Yadda chest ɗinta ke manne da nashi, da yadda heartbeat nata ke racing kaɗai yake ji ba, har ɗumin flat empty stomach nata yake ji. Ta rirriƙe shi so tight kamar her whole life depend on that. Kamar za ta shige cikin jikin shi ta manne su koma ɗaya. Ba tare da ya ce ta sake shi ba ya juya ya fara tafiya da ita ya shiga cikin garden ɗin. Bin su karnukan suka yi, wucewa ya yi wajen kujerar da yake zaune a kai. A hankali ya duka zai zaunar da ita. Ɗan gyaran murya ya ɗanyi, ya yi murmushi ya maƙale cikin muryar da ba ta fita sosai ya ce, "Let go of me." Ba tare da ta sake shi ba ta shiga ƙoƙarin buɗe idanuwanta. Karab ta ido huɗu da karnukan, wani kalan fashewa ta yi da kuka ta sake cikuikuye shi sama da na da. Hawayen da take yi na sauka a wuyan shi yana gangarawa cikin rigar shi. Every drop of kowane hawaye yana ɗiga a cikin jikin shi, da yadda yake jin hawayen nata da zafi kamar yana ƙara mishi jin wani abu ne game da ita a ran shi. Bai san lokacin da cikin wata murya ba kamar ba nashi ba ya ce, "Sake ni." Riƙe masa kafaɗa ta yi, still ta ma ƙi buɗe idanun, cikin kuka da murya kamar na yarinya ta ce, "Ni ka riƙe ni." Wani kalan zir ya ji jikin shi, murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Why is this that?" Cikin kuka ƙasa ƙasa ta ce, "You are my sabayo." Amsa maganan kan shi ya yi, hannun shi suka hau shaking a hankali, ya miƙe tsaye cak da ita, ya kalli karnukan da ke kallon sa a hankali ya ce, "Are you scared?" Fuskar ta har lokacin na maƙale a wuyan shi ta ce, "Yes." Wani kalan soft cool ajiyar zuciya ya sauke shi kan shi. He can explain that he is feeling right now. Kallon karnukan yayi ya ce, "Kikito, Robert and Lucy, go go." Ya yi magana yana ɗan shure su da ƙafa, da sauri suka tafi. Juyo da kanshi yayi ya kalle ta ya ce, "Can you let me go now?" Sun tafi. A wani kalan hankali ta ciro kanta daga wuyan shi ya bi ta da kallo. Daga wajen ta da kallo, ganin babu karnukan ya sa wani kalan hankali. Ta juyo da kanta ta kalle shi. Haɗa idanu suka yi ita da Mahir da ke mata wani irin kallo. Kamar yau ne ya fara ganin ta a duniya. Faduwa gaban ta ya bata san me ya faru ba, but kamar idanun shi sun hana nata motsi. Samun kanta ta ita ma da zuba mai idanu da ruwan hawaye ya cika su sosai. Eyelash nata sun jiƙe saboda kuka, tana kallon shi da sai da ta zo gidan nan yau ne rana ta farko da ta san ta kalli fuskar mutumin nan da kyau. He is super handsome. Tunda Allah ya yi wata bata taba ganin shi namiji, bata taba ganin namiji kyakkyawa irin shi ba. Pablo. Kamar daga sama suka ji muryar Hajiya a ruɗe, Yasmin ta shiga ƙoƙarin sauka daga jikin shi tana kallon Hajiya a ruɗe, gabanta na faɗuwa. Ba tare da ya sake ta ba yana kallon fuskar ta, ko gezo bai yi ba ya ce, "Ina zaki? Baki san akwai ciwo a kafan ki ba?" Da wani kalan sauri ta kalli kafanta, sai a lokacin ta ga jinin da ya ɗiɗɗiga a wajen. Dan juyowa yayi ya kalli Hajiya da ke kallon shi, idanunta sun yi jajir, sannan ya duka ya zaunar da ita kan swimming chair ɗin kamar wata 'yar yarinya yana kallon fuskanta. Sauke kanta ta yi ƙasa ta kasa kallon shi sai yatsunta da take wasa da shi. Dan ya idanun shi a kanta da ƙyar ya ƙwala ma Dan kira. Dan ya ce, "Yes sir." Dan ya amsa da sauri ya zo garden ɗin. Tsugunnawa Mahir yayi a gabanta ya kai hannun shi a hankali ya kama kafanta, da sauri ta kalle shi. Shi ma kallon ta yayi bai damu da dattin da kafan yayi ba. Ga duk jini a jiki, ya sauke idanun shi daga kanta ya juyo ya kalli Dan. "Get me a first aid box. I think this stubborn girl ta taka wani abu." Da sauri Yasmin ta kalle shi jin ya kira ta da stubborn. Shi ma ɗago kai yayi ya kalle ta. Wasa mai harara ta ƙasa ƙasa tare da tura mishi baki. Ɗauke kai yayi daidai Dan ya kawo first aid box ɗin, da sauri Hajiya ta zo wajen. Hannunta ta kai a zafafe za ta ɗauki kafan Yasmin daga kan cinyan shi. Ta ce, "Ka bari, I will clean up the world for her. Don't you dare touch her." Mahir ya faɗi da kakkausan murya. "Kada ki sake ki taɓa ta," ya faɗa da kakkausan murya. Ta Hajiya ta tsaya hanyar shigowa garden ɗin ya nuna mata da idanu. Ya ce, "Ki bar nan." Kallon shi Hajiya ta yi da mugun mamaki, ganin kallon da yake mata yasa ta wuce ta bar wajen. Murmushi ciki ciki Dan yayi kawai ya wuce ya fita shi ma, hakan yasa ya ɗauki spirit ya buɗe tare da ɗago kanshi. Ya kalli fuskan Yasmin ɗin da kanta ke ƙasa ya ce, "Ke ba kya jin magana ko?" Ɗago idanunta ta yi a hankali ta kalle shi, hawaye ne suka cicciko idanunta, cikin wani kalan murya ta ce, "Me yasa baka ce na tafi gida ba?" Spirit ɗin ya kai ya shiga wanke ciwon da wani kalar sauri ta kai hannunta kan kafaɗar shi ta ce, "Wash." Ta ya tsayar da abin da yake ya kalle ta, hakan yasa da sauri ta zara hannunta daga kafaɗar shi. Cikin wata kalan murya ya ce, "Wannan shine last time da zaki ƙara taɓa jikina." Yana masa kai ta yi kamar wata ƴar ƙaramar yarinya, idanunta na ciccikowa da ƙwalla. Kamar zai kai mata duka ya ce, "What?" Cikin murya kuka da ke taɓa zuciya ta ce, "To yaushe zaka sa a maida ni gida please?" Zara idanun shi ya maida kan kafan ba tare da ya kalle ta ba. Yana kallon ƴar kwalbar da ta shiga kafar tata. Kafan yayi laushi.
Shi da yawa ne sosai. Dan irin 'yan ƙananan abubuwan nan sai dai kafar ta karya ta, ba wai ta shiga kafar ba. Wani almakashi ya ɗauka a hankali kamar bai san ta magana ba. Cikin wata kalan murya mai sanyi Yasmin ta ce, "Dan Allah ka min magana, ba dan ni ba." Ɗago ma idanun shi ya zuba mata, sai kuma ya ɗauke idanun shi mai da su kan kafan, yana ƙoƙarin cire tsinken ya ce, "My policy has always been I don't forgive you. Babu wanda ya taɓa min abin da babanki ya min. Na saki ƙannenki ne, kuma dalilin riƙe ki da na punishment ɗin shi nake yi." Da sauri Yasmin ta kalle shi daidai yana zaro tsinken. Fashewa da kuka ta yi saboda zafin da ta ji. Za ta ƙwace kafan ta ce, "Aish, zafi." Riƙe kafan ya gam ya zare ta siyar, sannan ya sake ɗaukar sifiri ya ce, "I don't know how long zan ijiye ki a nan. All know is har sai babanki yana dama taɓa Pablo Escobar. Na ga dama ma har abada ya gama ganin ki." Da sauri ta kalle shi daidai shi ma ya ɗago kai yana kallon ta. Fashewa da kuka sai sosai tana girgiza masa kai kamar wata nana ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ka sa maida ni gida please. Ka yi haƙuri don Allah." Yana kallon ta ba tare da ya cire idanun shi daga kanta ba ya ce, "Tell me, me yasa kike ganin zan iya canza tsari na da principle ɗina a kanki? No one touch Pablo and go unpunished. So why do you think zan haƙura and listen to you saboda kin roƙe ni?" Ya ƙarashe magana yana ɗaukan bandage don ya rufe ƙafa. Shiru dai tana kallon shi da yadda yake rufe ƙafan nata da bandeji, yana komi a hankali saboda kada ta ji zafi. A hankali ta ce, "Because you are a good man." Ta ya tsayar da abin da yake yi ba tare da ya kalle ta ba, hakan yasa cikin sassanyen murya mai bala'in daɗin ji ta ce, "You are a good man, you are a kind heart behind this hard weak face naka like a beautiful soul. You are not what you think. You are Mahir." Ta ɗan yi shiru jin yadda ta kira sunan shi, tana mamakin yadda ta haddace sunan a kanta daga jin wannan Dr. Ahmad ɗin ya faɗa. Cikin sanyin lafazi ta ce, "Mahir yana nufin juriya. Kuma duk abin da na faɗa na faɗa ne a kanka, kana da kirki sosai. Ka taimake ni, ka yi saving ɗina tun daga farko." Tunda ta fara magana ya tsayar da abin da yake, bai kalle ta ba, bai yi motsi ba, bai kuma ci gaba da abin da yake ba. Babu wanda ya taɓa gaya mai kalaman da suka taɓa taɓa masa zuciyar shi kamar yarinyar nan tun da yake a duniya. Gani yadda ya shiru, a hankali ta ce, "Ranar da na suma ka taimake ni, ka watsa mini ruwa na farfaɗo. Ranar da hannun riga na ya kama wuta a kicin ka taimake ni. Ranar da bani da lafiya ka kira min dakta, yanzu nan kuma karnuka suka biyo ni, nan ma ka cece ni. Sai bi mi yanzu haka." Ta nuna kafanta da yatsa da yake kan kafar shi a hankali cikin wata kalar tattausan murya ta ce, "Will you please let me kaji?" Har ya duk wani abu da yake ji yayi dan bai son ko da wasa ta gane wani yanayi da kalamanta suka saka shi ciki. Ya dago idanun shi ya zuba mata wani matsiyacin kallo kamar sak buffalo din shi ya ce, "I might, but kin san in har na baki kika tafi, you will forever be indebted to me." Da wani kalan sauri ta gyaɗa kanta ta ce, "Wallahi wallahi na yarda, in har zaka bani na koma gida I will forever be indebted. Kuma kowane favor kake so zan maka, I will repay your kindness, promise." Ta saki wani murmushi da yasa ya ji gaban shi ya faɗi, da sauri ya ɗauke kanshi. Ya sa hannun shi ya ɗauke kafanta daga cinyar shi ya je a ƙasa zai miƙe, da sauri Yasmin ta ce, "To yaushe zaka sa a maida ni gida?" Juyo da idanun shi ya zuba mata, da sauri ta sauke kanta ƙasa don wani iri yanzu take ji idan ya kalle ta. Murya can ƙasa kamar ba tashi ba ya ce, "I will think and evaluate my decision tukunna." Murmushi da ya ƙara mata wani bala'in kyau ta yi duk yana kallon ta a hankali ya ce, "Can you walk?" Da sauri ta yunƙura ta tashi. Ƙara ta ɗan saki a hankali ta ce, "Ash." Alamun ta ji zafi. Da sauri Mahir ya ce, "What is this?" Dan kallon shi ta yadda ya magana da so much care. Girgiza masa kai ta ce, "Ba komai." Ta koma ta zauna, sai yanzu kirjinta ke mata zafi. Kallo ɗaya mata ya ɗan lura, da sauri ya ɗauke kanshi ya ce, "Ta ina kika yi niyyar guduwa?" Dan kallon shi ta yi sai kuma ta sauke kanta a kunya ta ce, "Ta window." Yana mata kai yayi ya ce, "Yayi kyau, can you walk?" Tashi ta yi this time around, a hankali ta fara tafiya tana ɗan ɗingishi, sai kuma ta tsaya ta kasa kallon shi. Kamar wanda bai so ya tako zuwa gabanta. Wani kalan ƙara faɗuwa gabanta yake, bata san lokacin da ta fara fidgeting ba. Gently ya matso dab da ita, da wani kalan sauri ta rintsa idanunta a hankali gamgam yana kallon fuskanta. Yadda ta yi ya duka ya ɗauke ta, da sauri ta manna fuskanta a ƙirjin shi cike da bala'in kunya, tana numfashi da sauri da sauri. Tafiya ya fara yi da ita a hankali, sun ɗan yi tafiya da ɗan nisa kaɗan sannan ta buɗe idanunta kaɗan kamar munafuka ta kalle shi. Yadda yake kallon gaban shi yana tafiya riƙe da ita kamar ba abu ya ɗauka ba. Bata taɓa ganin kyakkyawan namiji kamar shi ba, wallahi yana da bala'in kyau. Haka nan kawai yadda yake kula da ita, wannan halin nashi na yanzun nan ya nuna miki yana da kirki, yanzu ya nuna miki shi ɗin ɗan iska ne, ɗan mafiya. Yana bala'in burge ta. Yanayin nashi na wani kalan burge ta sosai. Yadda ya ƙi yarda yana da kirki abu ne da zai baka mamaki. He has never seen a man mai kalan halin shi da yanayin shi. Kowa so yake a ce yana da kirki, amma shi ban da shi.
Kunya yake ji a ga good side of him nashi. Wata ya strange man karaf suka haɗa ido ya zuba mata mayin idanun shi. Da sauri ta kulle idanunta, wani kalan mugun kunya ya kama kamar ta nutse a ƙasa saboda yadda ya kama ta tana kallon. Girgiza kai kawai ya ci gaba da tafiya da ita suka shigo falo. Hajiya na zaune sai bambami take yi, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya a falo tana kallo. Ganin yadda ya ɗauki Yasmin a hannu ta lamo a jikin shi ya wuce da ita korido ba tare da ya kalle ta ba. Wani tukukin kishi ya taso ma Hajiya. Ɗakin da take ciki ya buɗe ya shiga da ita yana kallon windon ɗakin da drip ɗin da ya gama zubewa a ƙasa, sannan ya zaunar da ita bakin gado. Ya wuce ya rufe windon ya zo wajen drip ɗin ya kalla, sannan ya juyo ya kalle ta. Haɗa idanuwa suka yi, da sauri ta sauke kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Cikin ɗan kakkausar murya ya ce, "Idan kika min amai a gidan nan an jima sai kin lashe shi da kanki tunda kin iya zare ruwan da aka sa miki." Gyaɗa mai kai tai da sauri ba musu kamar 'yar ƙaramar yarinya. Juyawa ya yi fu har ya kai wajen ƙofa ya tsaya ya juya ya kalle ta. Ya ce, "Me zaki ci?" Cikin 'yar ƙanƙanuwar murya ta ce mishi, "Tea zan sha." Yana yin magana da ta shi ma ya ce, "Tea." Da sauri ta kalle shi, watsa mata wani mugun kallo ya wuce ya fita tare da bugo ƙofa. Ɗan zaro idanu ta sai kuma ta yi murmushi sosai har ta manta da damuwa da take ciki. To me ta mai yake masifa kuma yanzu? Murmushi kawai ta ta kwanta kamar 'yar yarinya. Wallahi a cikin ranta kawai she is happy, ba ma ta san dalili ba. "Mahir is so good," ta faɗi a hankali. Yana fita kicin ya wuce, still bai kalli Hajiya ba. Bin shi kicin ta yi ganin haɗa tea yake. Kamar yadda ya ga Hamid ya yi jiya ya sa fu ta fito ta sama. Ɗakin da ta shiga ta kulle ta ɗauki wayanta ta kira Adamu. Ringing biyu ya ɗaga ta ce, "Adamu, wai da gaske ni zaka ma iskanci?" A hankali ya ce, "To ba na to baki neme ni ba." Da sauri ta ce, "Ka gaban da lokacin faɗa da kai. Wallahi ina cikin damuwa, Adamu." Da sauri ya ce, "Menene, baby ta?" A hankali ta zayyano masa komai. A haka ya ce, "To ba kashe yarinyar mana, Hajiya." Da sauri ta ce, "Haba, ka zaci ban yi tunanin nan ba ne? Matsala ta shine na kashe ta CP wallahi sai ya kama min baby. Kuma sai ya riƙe shi a gidan yara har abada. Ba zai taɓa barin Mahir ba sai ya ga bayan shi a duniya. Shi yasa ba zan mata haka ba. Kawai so nake na ɗora mata ƙwayan da sai ya tattara ta babu shiri ya kai ta gidansu gobe. Gudun ka a ƙara bata wani abu. Tausayin yarinya yake sosai fa. Please kai ka samo min wani abu kaji, idan na yi ƙoƙarin samu a nan gidan zai sani. Adamu, kai sauri, zan san yadda zan sace key ɗin ɗakin aure shi." A natse Adamu ya ce, "Consider it done, Hajiya." Ya katse wayan ta tashi ta ƙara dawowa falo tana karkaɗa ƙafa. Tana kwance ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, da sauri ta tashi tana kallon ƙofar. Ƙirjinta yana bugawa, ji ta ta ƙosa ta gan shi. Dan ta ga ya shigo ɗakin da tire wanda tea ke ciki da bread ya kawo mata. A natse ya ce, "Oga ya ce a kawo miki." Bin Dan ta yi da kallo da yake ajiye mata komai a gabanta. A hankali ta ce, "Shi ya haɗa min?" Ita kanta bata sanya aka yi tambaya ya fito daga bakinta ba. Da sauri Dan ya kalle ta. Sai ya ji tambayar da ta mishi. Amma a hankali ya ce, "Me kika ce, miss?" Girgiza mai kai tai da sauri ba tare da ta ɗago kanta ba. Ta ma kasa magana, hakan ya sa Dan ya juya ya fita daga ɗakin. Kwanciya ta yi da sauri akan gadon, murya can ƙasa ta ce, "What is wrong with me?" Ɗan gajeren tsaki ta ja ta lumshe idanunta ta maƙi kallon tea ɗin. Dan ji ta haushin tea ɗin take ji saboda tambayar shi da ta yi. A ɓangaren Baba kuwa, tun da ya fara aikin ɗan sanda bai taɓa shiga cikin wata irin damuwar da ya shiga ba kwanan nan sai akan Pablo. Wato Pablo ya gwada mai cewa bai da criminal mind. A idan kana son ka kama criminal kai ma you have act like one. Ya saki kayan shi, ya saki direbobin shi, amma ba su saki Yasmin ba, sannan number tasu ba ta kan network. Ya yi tracking number Yasmin all got from this work. Mai keke napep nan ya bashi labarin yadda komai ya faru. Baba kuma ya yarda da shi. Ya karɓi jakar school na Yasmin da wayan nata da ta bari a keken nashi da suka ɗauke ta. Duk wani hanya da dabaru babu wanda bai yi ba, amma bai samu komai ba. Ya ma yi blaming kan nashi. Ya kamata kafin ya fara case ɗin nan ya san waye Pablo Escobar kafin ya tunkare shi. Dukan tebul Baba ya watsar da abubuwan kai yana wani kalan nishi ya ce, "I will never never forgive you for this, Pablo. Kama ya ta wani abu, I swear by Allah sai na wulaƙanta ka a duniya." Yasmin, Baba ya kira sunan Yasmin a hankali ya zauna a kan kujera, idanun shi sun yi jajir. Duka inda ya tuna har yanzu Yasmin na hannunsu sai gaban shi ya faɗi. Duka ya tuna har yanzu Yasmin na hannunsu sai gaban shi ya faɗi. Rabon da ya wanka tun wanda ya ranar Alhamis da zai tafi ofis. Tun ranar da su Farida suka dawo gida har yau ya kasa komawa gida. Dan bai san ta yaya zai kalli mutanen gidan ba, musamman ma Ami. Da ruwa aka sa mata, inji Baffa da ke yawan kiran shi yana tambayar shi ci gaban da aka samu. Gashi tun 'yan layi ba su san abin da yake faruwa ba har an soma sani daga school ɗin su Farida labarin ya fara fita. Mutanen unguwarsu ne da ba san an ɗauke Yasmin ba. Ba su san asalin labarin ba, amma dai an san an ɗauke Yasmin. Tun da ya ba madan ya kai mata tea ya wuce study ya zauna ya shiru tare da lumshe idanu. Me yake faruwa da shi ne ya tambayi kanshi. Dan tunanin Yasmin kamar zai tsaga mai kai. Kalamai da ta faɗa mai sun mashi katutu a wuya, ya kasa manta su, ya kasa haɗiye su. Sun tsaya mai sosai a rai. Tashi zaune ya hankali ya buɗe ƙofar study ɗin ya fito.
Ƙofar ɗakin da Yasmin ɗin take ciki ya kalla, a hankali ya taka zuwa gaban ɗakin, ya yi jim yana kallon ƙofar kamar ya buɗe ya shiga yake, ya daure ya juya wucewa ya fita waje. Tsayawa ya yi tare da kunna taba yana sha, yana kallon makeken tsakar gidan nasu da tsuntsaye ke tafiya suna shawagi. Daidai wata mota ta shigo gidan. Kallo ɗaya ma mota ya ɗauke kai ya wuce ya hanyar gadin don baya buƙatar ya tsaya ya ga kowaye. Adamu da ya gama fakin bin shi da kallo yayi, dan duk duniya bai ga wanda ya tsana kuma yake adawa da shi kamar Pablo ba. So da dama yana jin ina ma shine Pablo, yaro ɗan shekara 32 kamar Pablo sai ka ɗauka yana da shekaru 46 ne. Pablo akwai kyau, ga ƙwaƙwalwa, ga gayu, ga jiki, ga kuɗi. Shi bai ga abin da ba shi da shi ba da har yanzu Hajiya ta mutu a kan shi. Buɗe motar ya fito ya fara tafiya ya wuce ya shiga cikin gida. Hajiya na zaune falo ta kumbura ta yi sittum, yana ganin ta yayi dariya ya zo zai rungume ta. Wani kallo ta mai da sauri ya tsaya. Haɗe rai ta ce, ba ni saƙo na ka tafi, ba na mood ɗin wasa yanzu. Ɗan ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta. Ya san ko yaya ne ta bar shi ya ɗan yi caji, amma ya san ko a mafarki ba za ta taɓa bari su yi wani abu a gidan nan ba ko da Pablo baya nan. Hannu ya sa aljihu ya ciro wani kalar ɗan kwalba ƙarami ya dunƙula hannun shi ya bata ya ce, murfi ɗaya ko rabi a ruwa ko kuma a haka. Sa hannunta ta yi ta karɓa tare da murmushi ta ce, je ka, na gode. Juyawa Adamu ya ba dan ya so ba ya wuce ya tafi, ita kuma Hajiya ta wuce sama da sauri. Dan yanzu ne lokaci mai kyau da za ta aiwatar da abin da yadda ya tafi waje shan tabarna. Ɗakin shi ta shiga ta wuce zuwa durowar safaya key na gidan. Da ƙyar ta gano key ɗin ɗakin. Ɗauka ta yi ta sauko ta wuce kicin, gora ta ɗauko na falo ta buɗe ta ɗaga kwalban gabaki ɗaya abun ta juya a ruwa. Ɗaukan goran Hajiya ta yi ta fito daga kicin ɗin. Ta ɗan leƙo cikin falon daga nan dining ta ga falon babu kowa, hakan yasa ta wuce ta hanyar korido da saurin bala'i. Buɗe ƙofar ɗakin Mahir ɗin ta ganin baya yasa hankalinta ya kwanta, da sauri ta yi wajen ƙofar ɗakin da Yasmin ke ciki. Ki ta shiga sawa tana waige-waige kamar wacce ta zo sata. Yasmin har barci ya ɗan soma ɗibanta dan bata daɗe da gama shan tea ɗin ba. Ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin da take ciki. Da sauri ta buɗe idanunta tare da tashi zaune. Har cikin ranta ta ji kawai tana addu'a Allah ya sa shi ne saboda tana matuƙar son ganin shi. Daidai na aka buɗe ƙofar ɗakin, Hajiya ta shigo fuska a ɗaure, wani kalan mugun faɗuwa gaban Yasmin ya. Ita dai bata san waye wannan matar ba, ko maman shi ce ko wata antin shi oho, amma dai ba sa kama dan ita kamar Balarabiya shi kuma baƙi ne. To maybe dai step mom ɗin shi ce, ita ce baban shi ya rasu ya bari dan bata taɓa jin muryar babba ma a gidan ba. Ko ma dai wace ce ita, duk sanda za ta ganta gabanta sai ya faɗi, haka nan take jin tsoron matar. Wani kalan kallo Hajiya ta mata sai kuma ta danne duk wani abu da ke ranta ta ƙaraso gaban Yasmin da sauri. Yasmin ta sauke kanta ƙasa tana ta wasa da yatsunta a hankali. Sosai Hajiya ke kallon Yasmin. Kallo irin na tun daga saman kai har zuwa ƙafafun. To uban mai mayar ya gani a jikin yarinyar nan da babu abin da bata fi yarinyar nan da shi ba, ga ta baƙa ga ta ba auki. Dan dama dama ma tana da ɗan pop sosai. Da ka kalli ƙirjinta zaka ga yes eh akwai abin. Ba wai irin manyan nan ne sosai ba, amma dai suna da girma daidai nasu. Ga yarinyar babu wani asinan kirki. Ita ta kalli Yasmin ɗin ta ƙara kallon ta, ta rasa uban mai mayar ya gani a wajenta. Dan wallahi ba hassada ba. Abu ɗaya da Yasmin za ta nuna mashi shine yarinta da ƙarancin shekaru, amma ta fi Yasmin komai. Ɗan ajiyan zuciya ta sauke a hankali cewa ma kike da suna? Ba tare da Yasmin ta kalle ta ba ta ce Yasmin. Cikin muryar kamar Hajiya za ta make ta ce, ke munafuka, ni ba namiji ba ne da zaki laƙe min murya kina wani abu sanyi sanyi saboda a soki ma kira kawai manyan maza. Kin ga Pablo yaro kyakkyawa burin kowace mace, ga kuɗi, ga ilimi, ga connection, ga ƙira, ga jiki mai kyau. Kin wani kane ne shi kina mishi wasu 'yan abubuwa kamar yarinya 'yar shekara 3. Makira, ni faɗa min asalin sunanki, ba sunan yara ƙanana nan da kika kira min ba. Menene asalin sunanki? Hajiya ta daka mata tsawa da sai da jikinta ya ɗauki rawa. A hankali Yasmin ta ce Yasmin Fatima sunana. Tsaki Hajiya ta yi ta tsugunna a gaban Yasmin ta kalli ƙwayar idanuwanta ta ce kalle ni nan. Na zo na miki magana ne saboda na ga take taken ki. Ko ma menene a ranki kan Pablo, ki nisance shi, ki kiyaye Pablo, ki kuma manta da shi da kamannin shi a ranki. Bar ganin yadda ya miki mutunci ba zai hana idan babanki ya ƙara taɓa shi ya sa a kashe uban naki ba ki koma marainiya. Na riga na raini Pablo bai da imani. Faɗuwa gaban Yasmin ya da sauri ta kalli Hajiya. Murmushi Hajiya ta yi ganin ta firgita. Ta miƙe tsaye tare da buɗe murfin goran ruwan da ke hannunta ta miƙa mata ta ce ga ruwa ki sha. Kallon ruwan Yasmin ta sai kuma ta sauke kanta a hankali cikin ƴan ƙanƙanuwar murya ta ce ban jin ƙishi. Ke zan hallaka ki wallahi tallahi, ni ba Pablo ba ne. Hallaka ki zan yi. Na taro yaran gidan nan kusan su 10 su miki fyaɗe dukansu su wulaƙanta min rayuwarki. Su keketa miki haddi ki rasa mai aure ki har abada, don haka ki bi ni a hankali. Ki daina matsa min murya kina ƴan abubuwa mace irin ki a gaban ki ba namiji ba. Amshi ruwan da Allah. A hankali Yasmin ta miƙa hannunta da har Rawa-rawa yake ta karɓi ruwan daga hannun Hajiya. Hajiya ta kama ƙugunta ta ce, "Oya, sha a gabana na gani." Yana mata kai Yasmin ta yi hawaye na ciccikowa a idanunta ta kai ruwan bakinta. Tun kafin ta ƙarasa kai ruwan bakinta ta ji ruwan na da wani kalan wari, hakan yasa ta kasa kai ruwan bakinta. Da sauri Hajiya ta ce, "Ba za ki sha ba?" Sake ɗaga gorar ta yi a wani kalan hankali kamar ba ta da jini a jiki. Da wani kalan fushi Hajiya ta fuske gorar a hannunta ta kai saman bakin Yasmin ɗin da ta datse, da sauri ta fashe da kuka sosai. Cikin fushi Hajiya ta ce, "Don ubanki buɗe bakin, sai kin sha shi wallahi, sai kin sha shi wallahi." Ƙaƙama bakinta Yasmin ta yi gamgam ta ƙi buɗewa don ta san ba ruwa ba ne ba, wani abu ne daban. Ganin haka yasa Hajiya ta ɗaura hannunta kan hancin Yasmin ɗin ta matsa hancin nata da duka ƙarfinta. Hakan yasa Yasmin ta kasa numfashi duk da yadda ta ɗaure amma ta kasa. Rashin numfashi a hanci yasa ta buɗe bakinta. Hajiya ta matse gorar ruwan ta shigar da ita bakinta ta ringa bulbula mata ruwan kamar za ta shiɗe. Daidai nan kuma aka buɗe ƙofar ɗakin. A wani kalan firgice Hajiya ta juyo ganin Mahir. Bata san lokacin da ta saki gorar ba ta saki hancin Yasmin da ta yi wani irin nishi kamar wacce ke shirin suma. Sakin ƙofar Mahir yayi da sauri yana ma Hajiya wani kallo ya ƙaraso wajen. A hankali ya juya ya kalli fuskar Yasmin da ke kuka sosai, ya duka ya kai hannun shi ya ɗaura akan gorar ruwan da ke kan jikin Yasmin ɗin da bai gama ƙarewa ba. Ya ɗau gorar ya juya ya kalli Hajiya da ke kallon shi ta zaro idanu. Ya kai gorar saitin hancin shi yana kallon Hajiya. Jefar da gorar ya a ƙasa ya juya ya kalli Yasmin da ke kuka sosai ba tare da ya ce ƙala ba. Hannunta ya kama da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi saboda shock ɗin da ta ji. Murya can ƙasa babu alamun wasa ya kan fuskar shi ya ce, "Come." Bata yi musu ba tashi ta jan hannunta yana gaba tana biye da shi tana kallon shi har zuwa ban ɗakin da ke ɗakin. Buɗewa ya shiga da ita zuwa gaban tap ɗin wurin. Sakin hannunta ya a hankali sannan ya buɗe tap ɗin ya fara tara hannun shi yana wankewa. Ya ce, "Oya, open your mouth." Kallon shi ta yi kamar bata gane abin da ya faɗi ba. Zuba mata mayin idanun shi yayi a hankali ya ce, "Bakin ki zaki buɗe." Bata san me yasa ta kasa masa musu ba, a hankali ta buɗe bakin nata. Dan tana kallon shi, ƙirjinta na bugawa sosai saboda yadda suke tsaye a bayi daga shi sai ita. Shi ma kallon ta yake yi kamar yadda take kallon shi. Buɗe bakin yayi da kyau, dan tsorata ta ganin yadda ta tsorata yasa ya ce, "Close your eyes." Dan shan idanunta ta yi da sauri, a hankali ya bi dogayen gashin idon nata da kallo. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, a hankali ya ce, "Ki buɗe bakin ki." Buɗe bakin ta yi duka ya bi fararen ƙananan haƙoranta da kallo. Ga ta da jan harshe kamar na jaririya. Hannun shi da yake wankewa a ƙasan tap ɗin yatsun shi guda biyu ya kai ya sa a bakinta, da sauri ta rufe bakinta tsorace ta matse yatsun nashi biyu a bakin. Wani kalan lamshe idanu yayi saboda yar ɗin da jikin shi ya ɗauka. 'Cause bakinta is so damn. Cikin muryar shi da ta yi sanyi sosai da ke can ƙasa ya ce, "Are you trying to slow my finger?" Girgiza kai ta yi da sauri kamar yarinya ya bi ta da kallo kafin cikin wani kalan yanayi kamar mai lallashi ya ce, "To buɗe bakin." Bata yi musu ba ta buɗe bakin a hankali. Bata san me ya mata ba ta ji yatsun shi can wajen wuyanta a tare ya daki wani ɓangare na wuyan nata. Wani mugun amai ne ya taho mata mara control yana fito da yatsun shi waje, aman na zuwa ta juya gefe amma aman bai bar ta ba sai jikin shi. Ta ke tsaya yana kallon ta ko gizo bai yi ba sai ma hannun shi da ya sa ya kama kafaɗar ta a hankali ganin yadda jikinta ke rawa. A tati ɗin da ta sha sai da ta amayo shi ta sai da ta gama ta kalli jikin rigar shi kawai sai ta fashe da kuka. Sakin kafaɗar ta ya sauke hannun shi ƙasa ya ce, "Ki gyara jikinki ki fito." Yayi magana yana wucewa ya fita daga bayin yana jawo ƙofan. Hajiya ta bi rabin jikin shi da kallo. Zara rigar yayi a wajen ya riƙe a hannu ya taho cike da zuciya ya wani fisgo hannunta ba tare da ya rufe ƙofar ba ya wuce da ita daga ɗakin. Bai ma tsaya kulle ƙofar ba jan ta ya har zuwa sama dare ɗakin ta ya buɗe ya shiga da ita. Wani kalan jefar da ita ya da sai da ta faɗi a ƙasa, da sauri ta tashi tana kallon shi jikinta ya rawa gani yadda ran shi ya ɓaci. Ƙarasowa gaban ta yayi za ta yi magana kawai ya ɗaga hannun shi ji kake fas ya wanka mata lafiyayyen mari. Hannunta Hajiya ta kai da sauri ta ɗaura kan kuncin inda Mahir ya mare ta ta sosa dan gas bata yi tunanin Mahir zai mare ta ba. Kafin ta ɗago fuskar ta ta zuba mai idanu da suka yi jajir suka cicciko da ruwa amma ba su zubo ba. Cikin wata kalan murya mai bala'in rauni ta ce, "Pablo, ni ka ɗaga hannu ka mara saboda yarinyar can da ka santa for just few days?" Sosai Mahir ke kallon ta ran shi a mugun ɓace. Jijiyoyin kan shi duk sun fiffito ya dawo saka Pablo ɗin shi. Zuciyar shi wani kalan tafarfasa yake na inna na ha. Cikin kakkausan murya yana kallon ta ya ce, "Dare da kika sake attempting hurting wace yarinya to wallahi tallahi babu ni babu ke har abada." Ya rantsuwa mai kyau. Wani mummunan faɗuwa gaban Hajiya jin Mahir ya gaya mata kalmar zai rabu da ita har abada. Abinda bai taɓa faɗa mata ba a duk tsayin shekarun da suka yi. Da sauri ta zara hannunta daga kan kuncinta ta kai da sauri za ta taɓa shi. Wani kalar ihu ya mata sai da gidan ya amsa. "Don't touch me, Maryam." Cak ta tsayar da hannunta tana kallon shi.
Ƙirjinta na wani irin bugawa, idanunta ya yi ja sosai. Yana magana ya juya ya fita daga ɗakin tare da bugo ƙofar ya fice. Sauka ya ƙasa a zuciya ya waje da sauri. Dan da ke waje ya bi shi ya ce, "Sa, ina za ka? Baka sa riga ba." Ko kallon shi Mahir bai ba, da sauri yake tafiya ya wuce parking space. Wani mahaukacin power bike ya ɗauka da shi kaɗai ne fake a wurin. Ya kunna Hamlet da ke kan mashin ɗin ya zare ya wani jefar a ƙasa. Saura kaɗan ya samu Dan ya matsa da sauri wani kalar tada mashin ɗin ya hanyar gate. Da sauri sojan ya buɗe mishi gate ya fice, Dan ya bi shi da kallo yana mamakin wa ya ɓata mishi rai. Wa ya ɓata mishi rai da yake fushi hakan nan? Fushin da zai iya zuwa ya ji ma kanshi ciwo yanzu haka kuma anytime yake fushi baya so a bi shi idan ba kana so fushin ya shafe ka ba ko kai ma ya hau kanka. Yadda Mahir ke gudu zaka ɗauka yana ƙoƙarin kashe kanshi ne da gangan a cikin daji. Kanshi kawai ya ɗau caji. Ya rasa me ke masa daɗi a duniya. Ya rasa me yasa yarinyar kwamishinan nan ta ƙi fita daga cikin kanshi. Ya rasa me yasa ta zama mishi matsala da yake ƙoƙarin ya kawar a ranshi. Abin da yasa ya je garden kenan ya zauna yana shan iska. Ina wajen sai faɗo mai take a rai. Abin da yasa kenan ya taso ya zo ya samu Hajiya tana ƙoƙarin ba ta ƙwaya. Kawai ji yayi kamar shi take ƙoƙarin ɗurawa. Ta riƙe hancin yarinyar ya ji kamar nashi ta riƙe. Bai taɓa jin ya tsani Hajiya ba sai yau saboda yarinyar kwamishina ɗin nan. A abubuwan da yake saidawa su nas waye waye har ita Hajiyan na sha. Amma bai taɓa jin babu daɗi ba, bai taɓa jin komai a ranshi ba sai akan yarinyar nan. Saboda Hajiya ta yi ƙoƙarin bata. Shi ko yaransu suka yi laifi sai dai ya sa a kai su a musu hukunci. Bai jin ya taɓa ɗaga hannu ya taɓa wani. Amma yau ya mari Hajiya saboda yarinyar nan. Ba zai yi ƙarya ba, wannan shine karo na farko. Kama hancin Yasmin da ta shi yasa ya mare ta. Saboda yarinyar za ta iya suma. Yasmin na wajen ne saboda shi. Shi ne ya kawo ta ya aje ta a gidan. Why? Me yasa Hajiya take niyyar cutar da yarinyar? Daidai nan mashin ɗin nashi ya ci karo da wani dutse da shi da mashin ɗin suka zube a ƙasa, sai da hannun shi ya ji ciwo amma ko a jikin shi. Sama ya kalla tare da ƙwala wani uban ihu shi kaɗai ya ce, "What is wrong with me?" Ya tambayi kanshi kafin ya lumshe idanunsa kawai ya shiru. Ya kai kusan awa ɗaya kwance a ƙasan wajen babu riga a jikin shi. Bai damu da wani abu da ya same shi ba sannan. Ya ɗan karkace ya zaro wayan shi daga aljihun shi ya danna wayan ya kawo haske sannan ya shiga daddana namba ya dialing namba sai kuma da sauri ya katse kiran. Ya yada wayan a ƙasa shi ƙara wayan ya shiga yi hakan yasa ya kalli wayan ya ga nambar da ya dialing ya katse ke kiran shi kenan kiran ya shiga. Ƙin ɗaukar wayar yayi har ta katse sake kira aka yi hakan yasa a hankali ya miƙe hannun shi ya ɗauki wayan ya kai kunnen shi ya shiru. Daga ɗaya ɓangaren ma aka yi shiru kusan minti 10 haka kafin Hamid wanda shine a ɗaya ɓangaren ya ce, "Idan ka san ba magana za ka yi ba akan me za ka kira ni?" Ya tsaki zai kashe wayan a hankali Mahir ya kira sunan shi a sanye. Ahmad Cak Ahmad ya tsaya dan har ƙasa ran shi ya je da Mahir ya kira sunan shi ya san yana da matsala kenan ko kuma ya ce wani abu ya faru. Da ɗan sauri Ahmad ya ce, "Me ya faru Mahir?" Shiru Mahir ya kasa magana wayan na kunnen shi a hankali ya ce, "Ba za ka faɗa min ba ko?" Ɗan shiru ya kamar baya kan wayan kafin a hankali ya ce, "Ka zo gare ni." Faɗuwa gaban Ahmad ya da sauri ya ce, "Mahir, ka mun magana, me ya same ka? Eh, what happened to you? Kana ina?" A hankali ya ce, "I don't know." Sosai Ahmad ya ruɗe dan bai taɓa jin Mahir a cikin irin wannan yanayi ba. Ya ce, "Ka san mene? Just our location for me. Gani nan zuwa, I will locate you." Yana magana ya katse wayar danna location nashi Mahir yayi yana kwance a wurin. Kusan minti 30 bayan wayar sannan Ahmad ya iso daga nesa ya parking da BMW ɗin sannan ya fito yana sanye ma da lab coat daga asibiti yake. Waya a hannun shi yana kallo yana tracking Mahir a map ɗin sannan kamar daga sama ya hango shi kwance a ƙasa mashin a gefen shi ga Mahir ɗin kwance babu riga wani kalan ihu yayi. Mahir! Da gudu yayi wajen tsugunnawa ya gaban Mahir ɗin da idanun shi ke lumshe ya kai hannun shi saman kafaɗar shi yana duba numfashin shi. "Mahir, I'm here, open your eyes. Me ya same ka? Me ya faru?" Buɗe idanun shi yayi a hankali ya zuba su akan na Ahmad da ya kamar zai yi kuka a hankali ya ce, "Take me home." Kira masa kai Ahmad ya da sauri ya tashi
tare da taimaka masa da ɗaga shi ya ɗaura shi akan kafaɗar shi ya karɓi wayar shi ya haɗa da nashi ya sa aljihu sannan suka fara tafiya har zuwa wajen mota. Sashi ya a cikin mota ya rufe ya dawo gefe ya kunna mota ya ja suka bar dajin. Bini bini yake tuƙi yana kallon shi har suka kai wani haɗaɗɗen layi da ke da gidaje masu kyau. Hon Ahmad ya wani mai gadi ya zo ya buɗe musu gate ɗin ya shiga cikin gidan. Fakin Ahmad ya gab da entrance na shiga gidan sannan ya fito ya zago ta yadda Mahir yake ya buɗe ƙofa ya kamo hannun shi ya fito da shi. A hankali suke tafiya Ahmad ya buɗe ƙofar falon suka shiga ciki. Wani tsoho ne magidanci zaune a falon gashi nan fes fes da shi yana sanye da farin jallabiya da hula a kan shi idanunsa sanye da baƙin gilas Kur'ani a hannun shi. A gefen shi kuma wata doguwar sanda ne a tsaye. Buɗe ƙofar kaɗai ya je ya ce, "Ahmad, har ka dawo daga asibitin lafiya da kai?" Tsaye da magana yayi yana ɗan hura hanci a hankali ya ce, "Da kai da waye Ahmad?" Kallon Mahir da baya hayyacin shi yayi kafin a hankali ya ce, "Ni da Mahir ne baba." Da sauri mutumin ya miƙa hannun shi ya ɗauki sandan shi tare da rufe Alƙur'ani ya aje shi a mazaunin shi. Cike da mamaki ya ce, "Mahir?" Da sauri Ahmad ya ce, "Eh, amma bai da lafiya, bari na kai shi ɗaki na baba."
Shin ko me ya faru da Mahir ɗin? Shin me alaƙar Mahir da Ahmad ne? Kuma waye baba a wurinsu?